Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Sagir 123 TV. A yau ba tare da ɓata lokaci ba mun zo muku da wani application wanda yake mai mahimmanci ne wanda za ka yi amfani da shi a wayarka ta Android. So ba tare da ɓata lokaci ba, muna roƙon ku da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku yi mana like, ku yi mana share, ku yi mana comment, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da abin da za ku yi mana. So wannan application ba kowane application ba ne ba illa application ɗin da zai saka wayarka ta daina cin data da yawa. Sannan ba iya wai cin data da yawa ba, application ne da za idan misali kana WhatsApp ko kuma kana Facebook ba za a rinƙa ganin ka online ba. To ta wannan application ne za ka samu ka rinƙa wato ainihin disconnecting ɗin kanka da kan WhatsApp ko dai wani abu, ba za a rinƙa ganin ka online ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description, so that idan ka danna kan link ɗin za ka je ka yi downloading ɗinsa. So wannan ba kowane application ba ne ba illa wannan application ɗin. To wannan shine application ɗin kamar da kuka gani, wannan application ɗin da muka zagaye. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin application ɗin. So bayan mun shiga application ɗin, zai baka dama ka da za ka danna agree, ka yadda kenan. Sannan sai ka zo nan sama sama nan wajen alamar nan, kamar yacce kuke gani za mu nuna muku sama nan alamar nan, sai ka buɗe shi. Gane? Sai ka buɗe nan. Bayan ka buɗe, sai ka danna OK ɗin nan. Sannan za ka je cikin inda application ɗinka yake, za ka danna not ask again ɗin nan. So za ka danna shi, za ka danna OK. So za ka je inda application ɗinka yake, sannan za ka buɗe application ɗin akan wayarka, ma'ana application ɗin zai rinƙa amfani akan wayarka. To don haka wayarmu tana searching, gashi nan yana buɗe mana application ɗin da muke da su akan wayarmu. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu ba shi permission. Wayar tamu ce tana ɗan So dukkan application ɗinmu sun bubbuɗe. To don haka za mu je mu nemo wannan application ɗin, wannan net ɗin. Yawwa, to gashi nan a buɗe yake ma. To sai mu zo mu back kamar yacce kuke gani. So sai ka zo ka danna wajen OK ɗin nan. To yanzu dai gashi nan duk abin da kake yi akan waya, duk wani application da kake da shi akan waya wanda yake amfani da data, so gashi nan dai. So yanzu misali idan kana so ba ka son a gan ka a wato ainihin WhatsApp, sai ka zo ka lalubo WhatsApp. Za ka iya yin searching, sai ka rubuta was gashi nan WhatsApp ya fito, sai ka danna kansa. So akwai idan kana amfani da wato ainihin data ne, to sai ka danna alamar sanda-sanda na uwa layin nan. Idan kuma kana amfani da WiFi ne, so sai ka zo ka danna wannan abun alamar WiFi ɗin. So yanzu misali mun danna wannan. To don haka idan muka zo muka shiga WhatsApp ɗinmu, ko datan mu a buɗe take, WhatsApp ɗinmu ba zai taɓa wani saƙo ba zai taɓa shigowa a WhatsApp ɗinmu ba. Kaga kenan a rana za ka samu Saboda akwai application ɗin da kana buɗe data saƙuna sun dinga shigo maka, kuma wani idan ya gan ka online ya yi maka magana ka ƙi mai reply, zai ga uwa kai masa rashin mutunci. So that wannan hanyar ne za ka wato ainihin ka yi amfani da ita yacce ba za a gan ka a online ba. Sannan kuma datar ka za ka samu sauƙi wajen yin amfani wajen ƙarewarta. Don haka a nan za mu kawo muku ƙarshen bidiyon nan. Muna fatan ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku yi mana like, ku yi mana share, ku yi mana comment. Idan kuna da tambaya, za ku iya yi mana comment a ƙasan bidiyo. Mun gode, sai mun sake jamewa a sabon.